Mu a nan a National Mosque an fara gini tun 1982.
To mutane sukan zo hakan ba ma kawai don ibada ba, don neman ƙarin ilimi. Da za ga malamanmu bayan sallan da za a yi kamar yanzu haka.
Wannan shine babban masallaci na ƙasa wanda ke tsakiyar Najeriya, wato birnin tarayya Abuja. Shi wannan masallaci mazauna birnin tarayya Abuja da kuma kewayenta sukan zo nan domin gudanar da ibadunsu. Sai ku biyo mu a cikin shirin namu domin ku ji wasu muhimman abubuwa kuma bayanai game da wannan masallacin na ƙasa.
A babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja aka gina babban masallacin tarayyar na ƙasa. Wannan masallaci ya zama wurin da mazauna Abuja da kuma kewayenta ke zuwa gudanar da ibadunsu da kuma wasu abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. An kuma fara gina shi ne a shekarar 1982 zuwa 1991 da aka fara sallah a cikinsa.
Wato ya samo asali ne tun lokacin da gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugaban ƙasa General Murtala Muhammad, wadda ya yi doka a lokacinsa da shi da 'yan majalisarsa cewa za a canza wato babban birni na ƙasa daga Lagos, za a dawo da shi nan inda muke yanzu, Abuja. To bayan an yi haka, lokacin shugaban ƙasa Alhaji Usman Aliyu Shagari, aka ba da fili guda biyu wadda za a gina wato wuraren ibada. Ɗaya shine wannan da muke ciki yanzu wanda aka gina National Mosque, ɗaya kuma shine wancan wanda yake opposite CBN wanda aka gina Christian Center. To mu a nan a National Mosque an fara gini tun 1982.
Bayan gudanar da ibadu da mutane ke yi, kazalika akwai wani ɓangare da aka keɓe a masallacin da aka samar da ofishin Majalisar Kolin Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya, wato NSCIA, a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi. Har ila yau a cikin wannan masallacin akwai ginin gidaje da aka yi ga ma'aikatan masallacin, musamman ma ga limamin masallacin, domin ya samu sauƙin zuwa masallacin don gudanar da ayyukansa ba tare da wani tsaiko ba. A nan kuma kamar yadda kuke gani ga wuraren ajiye ababen hawa nan an tanada a harabar masallacin.
Shi wannan masallaci an gina shi ne a ƙarƙashin jagorancin marigayi General Shehu Musa 'Yar'adua, wadda Sultan of Sokoto Alhaji Abubakar III shi ne ya naɗa kwamitin, ya ba kuma Shehu General 'Yar'adua shugabancin kwamitin, su kuma suka gina masallacin. Mu a nan a National Mosque an fara gini tun 1982, wadda bayan an gama shi, alhamdulillah, a sati da General Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaurato daga Lagos zuwa Abuja ranar Laraba, mu kuma ranar Juma'a aka fara sallah a wannan masallaci.
Ku biyo mu zuwa cikin wannan masallaci domin ganin wa idonku irin abubuwan da ke cikinsa. Kamar yadda kuka gani, ginin wannan masallaci na da girman gaske kuma a cikinsa yakan ɗauki dubban mutane masu ibada. Haka kuma akwai wani ɓangare ko kuma wuri da aka keɓe wa mata a masallacin inda suke gudanar da ibadu, wato dai a hawan na farko wanda shine tilo da aka yi a masallacin.
Nan da wuri ne wanda dai musulmai za su zo su haɗu a kowane ɓangare ga na tarbiyyan na yare da kuma na akida. Kowa zai iya zo ya sallah nan, ba bambanci ba kome. Sai kuma abu na biyu da yake so na faɗa, wani gu ne wanda in kana Abuja very rare ka gan ana rasuwa da wasu wani abu, za ka zo nan ka zo ka tadda ka ga ana sallan gawa, za ka time to time da za ka gani. So shine wurin da zai sa at least mutum da ya san cewa akwai wasu abubuwan da yake faruwa.
Akwai hanyoyin shigowa daban-daban Ciki har da wata ƙofa ta musamman da aka tanada musamman ga manyan Najeriya masu zuwa masallacin.
Masallaci yana nan tun da aka buɗe shi daga 1991, wato shekara ta 1991, har yau ana salloli na yau da kullum, ana kuma yin sallar Juma'a. Ba a taɓa rufe shi ba sai a lokacin corona wadda ta zo. Allah kuma kada ya maimaita irin wannan fitina. Alhamdulillahi, komi na tafiya daidai. Muna karɓar baƙi daga gurare daban-daban cikin gida da wajen Najeriya. Kamar yadda za ku ga, yau mun samu baƙo na Dr. Zakir Naik wanda ya ziyarci wannan masallacin a yau.
Kusan ya kai shekara 10 da nake zuwa wannan wuri sallah. A nan a Abuja ba mu da wuri irin ta, saboda wuri ne na ibada wanda ya ƙunshi kowa da kowa daga kowane ɓangare na ƙasar nan, Inyamuri, Bahaushe, Bayarabe. Shi yasa za ka ga wani lokaci hatta huɗuban masallacin nan akan fassara shi da yare daban-daban. To mutane sukan zo hakan ba ma kawai don ibada ba, don neman ƙarin ilimi. To da za ga malamanmu bayan sallan da za a yi, kamar yanzu haka da muke magana, ana tafsirin Alkur'ani. Wani lokaci a weekend ana koyar da Larabci. Wani lokaci za ka zo neman fatawa saboda malaman ko da yaushe suna nan da offices su a nan wurin. So wuri ne da muke alfahari da shi, wuri ne da shekaru da dama haka ake gudanar da ita, wanda shi yasa za ga dukkan musulmi a Abuja zai zo nan wurin don ƙara iliminsa, kyautata ibadansa da sauransu.
Kamar yadda aka sani, a koyarwa irin ta addinin Musulunci, ba a yarda mutum ya yi sallah ba ba tare da alwala ba, in dai ba da wani uzuri ba. Wannan yasa aka tanadi wurare daban-daban a harabar masallacin inda masallata ke yin alwalarsu kafin su je su yi ibada. Babban abin burgewa a wannan wurin alwalan shine da a kowane lokaci ake iya zuwa a same shi a tsaftace, babu wani alaman datti ko dauɗa a wuraren da mutane ke gudanar da alwalarsu. Duba da irin yadda dubban mutane daga wurare daban-daban a Najeriya da kuma cikin birnin tarayya Abuja ke tururuwar zuwa ibada, ya sa hukumar masallacin ta ga dacewar ya kamata ta tanadi wata 'yar kasuwa inda ake saye da sayarwa. A nan kuma wannan harabar ofishin masallacin ne da ma'aikata ke gudanar da ayyukansu na yau da kullum domin tabbatar da cewa komai yana tafiya yadda ya kamata. Bayan wannan ofishi kuma akwai wani ɓangare da aka tanada na makaranta inda ake koyar da ɗalibai. A wannan ɓangaren makarantar ma akwai kuma babban ɗakin taro da aka tanada domin gudanar da taruka irin na addinin Musulunci.
A nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Idan wannan ne karonka na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube, ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawa. Sannan kuma za ku iya bayyana mana wuraren da kuke so muku labarin su a nan gaba. Sunana Abubakar Maccido Maradun.